Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharifafa ke muku barka da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewar Rasha ta ƙaddamar da wasu hare-hare ta sama a Kiev, babban birnin Ukraine, da kuma wasu birane a arewa maso gabashin ƙasar. An ƙaddamar da bincike akan abin da ya haddasa mummunan haɗarin jiragen ƙasa biyu a gabashin India. Shugaban Uganda Yoweri Museveni ya ce an kashe sojoji 54 a wani hari da mayaƙan Al-Shabab suka kai a watan da ya gabata. A jamhuriyar Benin, al'ummar ƙasar ne suka koka da tashin farashin man fetur sakamakon janye tallafin mai a Najeriya.
Mazauna Kwatano abin ya shafe mu. Jama'a kowa suna ta kuka, suna ta ƙara, sai dai mu ce Ubangiji Allah ka mafita.
Abin da ke faruwa game da hawan farashi na fetur a Najeriya, mu ma taɓa mu nan Kwatano.
Muna ɗauke da filin mu tattauna duk a cikin shirin, amma kafin nan ga labaran duniya. An ƙaddamar da wasu bincike biyu mabambanta akan abin da ya haddasa mummunan haɗarin jiragen ƙasa biyu a jihar Odisha da ke gabashin India a ranar Juma'a. Wani jirgin fasinja ne kauce daga kan hanyarsa, inda ya koma ɗaya hanyar, abin da ya janyo suka taho gama da ɗaya jirgin. Rahotanni sun ce akalla mutane 288 sun rasa ransu a haɗarin jirgin. Ministan da ke kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa na ƙasar, Ashwini Vaishnaw, ya ce ya zama wajibi a yi bincike domin a gano abin da ya haddasa saukar jirgin daga kan hanyarsa. Ya ce za a gano matsalar ko ta na'ura ce ko kuma sakaci ne na ɗan adam. Shi ma Prime Minister India Narendra Modi ya bayyana cewa
मेरे पास शब्द नहीं है इस वेदना को प्रकट करने के लिए।
Ya ce ba ni da kalmar da zan yi amfani da ita wajen jajanta mutane wannan raɗaɗin abin da ya afku. Amma ina roƙon Allah kan ya ƙara mana juriya akan wannan abu. Ministan tsaron China ya zargi abin da ya kira yaƙin cacar baka da haddasa ƙaruwar zaman ɗarɗar a yankin tekun Fasha. Da yake magana a wajen wani taron da ake akan tsaro a Singapore, Janar Li Shangfu ya zargi wasu ƙasashe da bai bayyana sunayensu ba da ba da wato da gasar samar da makamai ga wasu ƙasashen, abin da ke rura wutar rikici da kuma katsalandan a cikin harkokin gidan wasu ƙasashen. Kazalika ya yi watsi da ikirarin da takwaransa na Amurka Lloyd Austin ya yi cewa China ta nuna iya halin ko in kula akan yadda ya kamata sojojinta su riƙa tafiyar da harkokin tsaro a ƙasar. Rasha ta ƙaddamar da wasu hare-hare ta sama a Kiev, babban birnin Ukraine, da kuma wasu birane a arewa da gabashin ƙasar a yau. Akalla mutum 20 sun jikkata bayan da harin ya faɗa kan wani ginin da jama'a ke ciki a birnin Dnipro da ke kudancin ƙasar. Ana fargabar mutane da dama sun makale a cikin barakusan ginin. Wani babban jami'in soja a Ukraine, Serhiy Popko, ya ce an kakkaɓo duk abubuwan da aka harbo birnin Kiev ɗin ƙasa. Mazauna wuraren dai sun hango fashewar abubuwa a sararin samaniyar birnin a daren jiya. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Uganda Yoweri Museveni ya ce an kashe sojoji 54 a wani hari da mayaƙan Al-Shabab suka kai a watan da ya gabata. Ya ce wannan babban rashi ne da aka yi a wani hari guda da aka kai wa tawagar sojojin ƙasarsa da ke aiki da sojojin haɗaka na ƙungiyar tarayyar Afirka a Somaliya. Mayaƙan na Al-Shabab dai sun afkawa sansanin sojojin ne, abin da ya janyo suka kashe da dama daga cikinsu.
Last week, the president would only say that Ugandan troops have been adequately armed.
Wakilin BBC ya ce a makon da ya gabata shugaba Museveni ya ce sojojin Uganda makamai ne kawai suke da shi, amma ba sa aikin da ya kamata. Ana ci gaba da rikici a Senegal, inda kawo yanzu aka kashe mutane 15 a zanga-zangar da ake bayan yanke jagoran adawar ƙasar Ousmane Sonko hukunci a ranar Alhamis. Tarzoma ta ɓarke tsakanin magoya bayan jagoran 'yan adawa da kuma 'yan sanda a bayan hukuncin kotun. A ranar Juma'a zanga-zangar da ake ta faɗaɗa duk da jami'an tsaron da aka girke. Akwai rahotannin da ke cewa ana fasa shaguna da cinnawa gine-gine wuta a Dakar da kuma wasu biranen ƙasar. Tun da farko an tuhumi Usmanu Sonko da aikata fyaɗe, daga bisani kuma aka yanke masa hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekara 2 saboda yaudarar yara 'yan mata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su, kuma za mu fara ne daga Ukraine, inda Rasha ta kaddamar da wasu hare-hare masu linzami a Kiev, babban birnin Ukraine ɗin, da kuma wasu birane a arewa da gabashin ƙasar a safiyar Lahadi. Aƙalla mutum 20 sun jikkata a bayan da harin ya faɗa kan wani ginin da jama'a ke ciki a birnin Dnipro da ke kudancin ƙasar. Ga Salihu Adamu Usman da ƙarin bayani.
A baya-bayan nan dai Rasha tana zafafa hare-hare musamman a cikin dare kan birnin Ukraine. Ana fargabar mutane da dama sun makale a cikin baraguzan gini a hare-haren na tsakar dare da kuma wayewar garin Lahadi. To amma fa Ukraine ɗin ta ce ita ma ta yi ƙoƙarin ta wajen taka wasu daga cikin makaman da Rasha ta harba birki. Wani babban jami'in soja a Ukraine ɗin, Serhiy Popko, ya ce an kakkaɓo duk makaman da aka harba a birnin Kiev. Mazauna yankunan da aka hara dai suka ce sun hango yadda fashewar abubuwa a sararin samaniyar birnin a daren jiya suka rinka walwalin waliyo. Wani bidiyon da shugaban Ukraine ɗin Volodymyr Zelensky ya yada ya nuna masu aikin ceto na zakulo baraguzai domin ceto watakila waɗanda suka makale a ciki. Wani jami'i ya ce biyar daga cikin waɗanda suka ji rauni yara ne ƙanana waɗanda aka tserar. Mr. Zelensky ya ce harin na Rasha kan Dnipro abu ne na da gangan, ko da yake Rasha ta sha musanta kai hari kan fararen hula.
A gaida Salihu Adamu Usman da rahoton da ya haɗa mana. To a Jamhuriyar Benin mai makwabtaka da Najeriya, batun farashin man fetur ɗin ne dai inda ya kusan ninkawa tun bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya sanar da janye tallafin mai. Galibi dai ana fataucin man wanda gwamnatin Najeriya ta biya wa tallafi zuwa ƙasashe makwabta kamar Benin cikin farashi mai rahusa ƙasa da farashin da gidajen mai na ƙasashen ke sayarwa. Ga ra'ayoyin wasu mazauna Kwatano a Jamhuriyar Benin ɗin kan yadda tsadar man a Najeriya ta shafe su bayan janye tallafin man.
Mu kan mazauna Kwatano abin ya shafe mu, saboda abin ya ta'azzara sai a hankali. Jama'a kowa suna ta kuka, suna ta ƙara, sai dai mu ce Ubangiji Allah ka mafita.
Sunana Alhaji Yusuf. Abin da ke faruwa game da hawan farashi na mai ko fetur, essence a Faransanci, a Najeriya, mu ma taɓa mu nan Kwatano. Mun dai tashi mun tsinci kanmu kwatsam ran da shugaba ƙasa Ahmed Tinubu ya hau mulkin naji ko kashe gari ne kawai aka ce komai ya rikice. Mu gidan mai a Kwatano, yanda mai ake sadda mai haka take, fari shida, 600 sefa. Matsalan da aka samu a Kwatano, masu zuwa suna so mai a Najeriya su sayar nan wanda ake kiran shi black market, ita ne ta hau a Kwatano.
Da abin da muke sayan mai a nan dala 70, wani wuri dala 80. To amma yanzu 140, dala 140, wani wuri 160. Tun ranar da aka ce an cire tallafin mai, to washe gari muka tsinci kanmu cikin wannan yanayi na kuncin man fetur, maganan fuel. Wato inda muke sayan shi a da dala 70, wani wuri dala 80, yanzu 160, har ma jaka ba 20, har 180.
Gaskiya wanga yanayin na tsadan mai ya kawo garinmu kai tsaye. Da muka tashi da safe kawai muka ji mai ya koma da fari bakwai, shine fari takwas. Kai yanzu yana gudu ma zuwa yake yana so ta yi jikka guda, jikka guda sefa. An ga tsadan mai, gaskiya ba mu ji daɗin ta ba, ba mu ji daɗin ta ba gaskiya gaskiya fi sabilillahi. Akwai wanda motan ma wanda suke hawa da wahala ne suke samun kuɗin mai su saya akan yana katsan yana fari huɗu, to yanzu ya kai fari takwas.
Wannan abun ya shafe mu, ya shafe ni, ya shafe ta, ya shafe su. Hakikan haka ne. Tunda tallafin man nan aka jaye zuwa yanzu, gaba ɗaya Kwatano yanzu akasari an koma shan mai gidan mai. Hakikan gaskiya da ya shafe mu sosai da su, saboda mai ɗin Najeriya idan ma ka tafi can, to gwara ma ka sha a nan gidan mai ma da ka tafi can ka saya, saboda na Najeriya ɗin ma idan ka je kusan kuɗi ɗaya ne da na gidan mai ɗin. Na gidan mai ɗin ma ya ma fi sauƙi ma.
Wasu 'yan Jamhuriyar Benin kenan ke bayyana ra'ayoyinsu akan tashin farashin mai fetur a ƙasar su sakamakon janye tallafin mai a Najeriya. To bayan shafe kusan shekaru 30 da wasu yara a tsibirin Gobir da ke jihar Katsina Maraɗi a Jamhuriyar Nijar suka sha wani gurɓataccen ruwan da ya haddasa musu na ƙasa, har yanzu wasu da dama na jiran a biya su diyya kamar yadda aka biya wasu daga cikinsu. Yanzu haka da iyaye da dangin waɗanda abin ya shafa na kira ga shugaban ƙasar ta Nijar Bazoum Mohammed da ya taimaka su samu kuɗin su na diyya. Ga rahoton Abdu Halilu.
Wannan lamari dai na shan gurɓataccen ruwa ya shafi ɗaruruwan yara maza da mata 'yan garin na tsibirin Gobir. Muhammad Salisu Isufu shine sarkin yara guragu Da suka sha nan gurɓataccen ruwa a shekarun baya a garin na tsibirin Gobir. Ya muni ƙarin bayani game da yanayin da ake ciki.
Tun lokacin da muka sha wannan ruwa, lalle mun shigar da ƙara shekara 21 da samun matsalar mu kusan shekara 32. Mun shigar da ƙara 2009, Allah ya sa muka samu ta zo ƙarshe, amma ta zo ƙarshen ba ta zo ƙarshe ba, tunda an ba mu ɗan abun da aka ba mu ba da ba mu saura ba. Mutum 270 ne aka aza dose ɗinsu, wancan tsohon dose, amma an da aka ba kuɗin nan ba bai wuce 150 ba.
To kamar an ga sabi da aka aje sabbin takardu na neman musaki sun kai su nawa?
Sun kai wajen 450 wanda an ka aza sabon shari'a.
To kamar kai da aka yi tsohuwar shari'a, kana daga cikin wanda suka samu?
Eh, ni tsohon shari'a ina daga cikin waɗanda suka samu sosai.
Kamar nawa ka samu?
Eh, na samu miliyan 600 da 500 da wasu 'yan kai na sefa.
Daga nashi ɓangare, Binyamin Sani na ɗaya daga cikin yaran tsibiri da suka shigar da sabon koke na neman diya.
Tun lokacin dai da aka kammala rashin shari'a ta wancan, domin ma da yake muna daga ciki wannan lalura, daga baya aka gayyato mu muka ce mu ma muna da buƙata a duba mu ma a sama mu namu haƙƙi, tunda muna ɗaya daga cikin wanda ma suka fara shiga cikin wannan lalura. Gashi dai har yanzu muna ta jira shiru-shiru, ba mu san ga wadda muke ba.
Kamar shekara nawa kenan?
An samu kusan kamar shekara 2, 3. Yanzu jiran da muke yi, muna jin neman taimakon Allah da na wannan shugaba mai adalci, shugaba Bazoum, ya taimaka ya sa hannu, Allah ya taimake mu a hiddo mu haƙoƙinmu, a taimaka mu mu same su domin mu biya buƙatunmu na rayuwa.
Kamar ka yanzu wannan ruwa da ka sha, wani irin ciwo suka saka maka yanzu ga jikinka?
Sun naka samun rayuwa fiye da yadda ba a zato, tun da duk sun caccanza mani yanayi. Ga shi duk in ka kalli huskokinmu, ga mu da huskoki, amma sai ka ce wasu manyan mutane, kuma mu kuma alhali ba haka ba. Muna dai ta rayuwa ne cikin mutane, ba dai yadda kingin al'umma suke ba.
Yara sama da 5,000 ne aka kisasa cewa sun sha wannan ruwa gurɓatacce a garin na tsibirin Gobir. Wannan lamari na shan gurɓataccen ruwa ya waƙa ne shekaru kusan 30 da suka gabata, da kuma har yanzu wasu daga cikinsu ba su samu ko kwabo ba na kuɗin diya. Abdou Halilu, sashen Hausa na BBC daga Katsina Maraɗi a jamhuriyar Nijar.
To a Najeriya, wasu 'yan bindiga sun kai hari wasu ƙauyukan jihar Zamfara inda suka kashe mutane da dama tare da sace 'yan mata fiye da 30 a ƙaramar hukumar Maru. Wato a ƙaramar hukumar Maradun. Maharan sun afka ne ƙauyukan Sankida da Jambako a ranar Asabar da rana, kuma sun kashe mutum sama da 20 a Sankida tare da jikkata wasu, kamar yadda wani mazaunin yankin ya yi wa Umar Mika'il ƙarin bayani.
Ko da muka tashi dai an waye gari lafiya, an samu ruwa, al'umma ma suna fita daji domin ci gaba da aikin gona. To kwatsam sai ga sanarwa ta zo daga ɗayan ƙauyen garinmu wanda ake kira Sake, wanda nan ne barayi suka zo. Da suka shiga ƙauyen Sake ɗin, daga cikin 'yan sa kai filin JTF sai suka kira waya, suka kira mutanen Jan Bako cewa da Allah a kawo musu ɗauki ga abin da yake faruwa a garin. To mutanen mu 'yan sa kai da wasu al'ummar gari suka ɗauki makamai aka tinkari garin. To ko da aka je akwai dutse kafin ka shiga garin. To ashe barayin su sun yi kwanton ɓauna da dutsen. Bayan mutanen mu sun wuce kawai sai suka buɗe musu wuta. Yanzu dai haka da nake gaya ma, yau an yi jana'izar mutum 22 a nan garin Jan Bako. Eh, to jami'an tsaro an kira su gaskiya, an kira su ɗayan biyu uku, aka ce musu ga abin da ke faruwa, suka ce to gaskiya ba za su samu damar zuwa ba a daidai lokacin, saboda akwai wata mota ta su ta yaƙi mai kurkunu ba ta nan. Hilux kawai suke da ita a yanzu. Ƙarshe su ma jami'an tsaron sun yi ƙoƙari domin sun bi ɓarayin dan da suka dawo ma sun dawo da babur biyu na ɓarayin. To mutanen da suka jikita gaskiya suna da dama. Wasu an halbe su, wasu an sassare su. Jan Bako babu wani jami'an tsaro guda ko ɗan sanda ko soja wanda adda permanent place wanda yake zama domin ba da kariya ga al'umma wurin nan, wurin sake yake.
To shi ma wani mazaunin yankin ya yi wa Awwal Ahmed Janyau ƙarin bayani akan 'yan matan da aka ɗauka a ƙauyen Gora yayin da suka tafi yin itace a dajin Ɗagera.
Eh, abin da ke faruwa, yaran mu ne ke zuwa ya ce kowane lokaci can Ɗagera. To suna mana barazana, last ma sun kashe mana mutum uku, kuma sun da mutum uku, kuma sun ji mutum biyu rauni. Haka ta faru. Don sun tafi mana da yaro, yara mata sun yi 30. Kuma sun ba da sanarwar cewa bana in muna son mai noma Ɗagera tun da bakin kwanan nono har abin da ya kai kaya. To sai mun zanna mun sulhu da su. To sulhun dan mun ta sulhu ba mu san ma har iyaka ta ba.
Ko an kuma sai su tsaya. To shine abin ma mun rasa inda za mu fito mai.
Yaushe aka ɗauki 'yan matan?
Asabar wajajen ƙarfe 10 zuwa 11 na rana. Za su yi sassabe sun ka dawo a guje don sun ga wata yarinya daga ita kallabi.
To akwai jami'an tsaro wurin yanzu kila da suka yi je farauta su?
Eh to gaskiya babu wanda ya je farautar su. Amma dai wancan da ya faru gaskiya sun je sun yi farautar su, sai dai ba su same su ba.
Wani mazaunin yankin Maradun a jihar Zamfara kenan. To rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Zamfara dai ta tabbatar wa BBC cewa an kai wannan harin, amma ta ce ba ta da ƙarin bayani a kansa tukunna. To yanzu ƙarfe 8 ne saura kwata a Najeriya da makwabciyarta jamhuriyar Nijar. 7 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Muna gabatar muku da shirin hantsi ne daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin kun ji cewar ana ci gaba da rikici a Senegal, inda kawo yanzu aka kashe mutane 15 a zanga-zangar da ake bayan yankewa jagoran adawa ƙasar Usmanu Sonko hukunci a ranar Alhamis. To madalla, yanzu kuma sai filin mu tattauna wanda BBC Media Action ke shiryawa.
Shirin mu tattauna.
Mai sauraro, barka da sake kasancewa da mu wannan makon cikin shirin mu tattauna mai taken dandalin fasaha kashi na uku. Ni ce Sumayya Ibrahim Yusuf nake muku maraba. Makon da ya gabata, Timalo ta baje kolin fasaharta, kuma yau tauraro na gaba ke da dandalin. Da fatan za ku
Mu tattauna.
Sabon salo.
Yanzu bari mu je ga matashi na gaba. Matashi na gaba, Malam Ishaq. DJ Small, ina fata ka tanadi waƙan. To ga tambayar ka, tunda duka sun zaɓe.
To kafin DJ ya ba mu sauti, da yake abin namu sai gaskiya mace ce za a faɗa mawa.
To.
Inda hali a samu budurwa ɗaya ta fito, zan gaggaya mata abubuwan da bai kamata ba a ringa cewa gida na mata ne. Gida namu ne maza.
To wace ce za ta fito domin ta ba da gudunmawa inda za a zayyano mata duka abubuwan da ya kamata a zayyano mata? Muna neman cikin matan nan da muke da su a wannan ɗaki mutum ɗaya. To ga Hauwa'u ta taso. DJ Small, gare ka.
Tun daga aure ne ba shakka gida ƙwarai naune yayana.
Ashe akwai dabi da amarya. Ba za na ɗau wannan sharme ba. Ba za na ɗau wannan sharme ba. Mata mata ne, hakika halin su duk ɗaya ne. Wannan gidana ne, ban ɗaukar abubuwan raini. Maza muna aikin mi sai ka ji an ce mata ke da gida.
Ni dai na shaida ko ka so ƙwarai gida naune. Wajen kwatance ma in za a yi kaje ka saurara.
Dala tafa musu. Ake hawa kin yi kamar ke kika rera waƙar ma. To yanzu za ka yi mana waƙar babu kiɗa. Baitukan farko naka.
Mata mata ne, hakika halinsu duk ɗaya ne. Wannan gidana ne, ban ɗaukar abubuwan raini. Maza muna aikin mi sai ka ji an ce mata ke da gida.
To ka tuno ajiyar da na baka? To bari mu ga wasu irin tambayoyi ke ƙunshi a wannan takarda. To muna so ka karanto mana waɗannan tambayoyi da salon fasahar ka, sannan kuma ka ba mu amsoshinsu nan ma da salon fasahar ka.
Hiyiyi, kawo nau'ukan COVID-19 vaccine guda uku. Wannan tambaya ne dai ta min tsauri. Tambaya ta biyu, an ce waye ke ɗaukar HPV vaccine? Gaskiya shi ma wannan ban sani ba. Shin ko matasa za su iya kamuwa da HIV ta hanyar allurar maye? Gaskiya ni a tunanina abin da nake gani a taimaka man ta yanzu na.
To a tafa Malam Ishaq.
Ishaq zai dawo. Ishaq, ka dawo, ba za ka yi mana dunku ba. DJ sa mishi kiɗa da zai koma ya zauna da shi.
Isa Fulani, ka dawo. Wato shi yasa ake ta cewa kallabi tsakanin rauna tun ɗazu kenan. Eh.
DJ Small, a sa mai Ishaq waƙa don ya rausaya sai ya koma ya zauna da shi.
Na gode maka tunda kana ƙaunata. Mai zan yi maka don ka wuce ɗan gata? Akan ƙaunar ka kullum waɗansu suke kyarata. Mai zan yi maka don ka wuce ɗan gata? Akan ƙaunar ka kullum waɗansu suke kyarata. Zan jure da ka wahala da jigata. Mai mana fatan alkhairi masu ƙaunar mu. Akan masu shuka da mai sharri da sawara mu. Ta Allah ba ta kuma ce ba za ku iya da mu ba.
To yanzu a sake tafa ma waɗannan matasa da muke tare da su. Don gaskiya na san ba abu ba ne mai sauƙi a ce kawai ka fito gaban ɗimbin jama'a a baka tambayoyi a ce ka baje kolin fasaharka. Dole abu ne da yake buƙatar lokaci da kuma zurfin tunani. Amma gaskiya mun yaba musu bisa ƙoƙarin da suka nuna. Sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske.
Mu tattauna.
Sabon salo.
Bintalo ai ta wajena ce sosai a wannan harkar, tafi kowa iyawa. Don ita fa tun kafin ka ƙarasa tambaya take ba da amsa. Ai idan akwai guruwa, to Bintalo ce ta wannan yankin. Kana shakku akan abin da na ce? Barin karanta maka Bintalo da abubuwan da ta yi zarra. Daga kallon sararin samaniya za ta iya faɗin lokaci. Daga kallon idanuwanka za ta iya faɗa maka yanayin da kake ciki. Za ta iya faɗa maka turaren da kake sanye da shi daga shaƙar ƙamshin turaren. Haba, kai ka yi shakkun gurancin ta? Akwai wani abu da bata sani ba, na san za ku yi matuƙar mamaki. Ta ya za a ce mutum bai san sakamakon gwajinsa na HIV ba? Ya kamata mutum ya sani. Sanin zai yi matuƙar ba da ma'ana sosai don kan rayuwar ta kai ka ta baro. Kun ganni nan ba za a bar ni a baya ba. Ni zan yi jagora.
Sunana Minal Ahmad, jaruma a masana'antar Kannywood. Ina sauraron shirin Mu Tattauna.
Mu tattauna.
Abokanai na taho da zance, zan baku labari a taƙaice. Soyayya an ce ruwan zuma ce, na ɗanɗana na ji ruwan guba ce. Na yi gaman wata yarinya ce.
Kamar yadda muka faɗa muku, muna tare da ƙwararru, ƙwararru a fannin kiwon lafiya. Suna zaune tare da mu a cikin wannan ɗaki kuma suna jin duka tambayoyin da waɗannan zakarkarun matasa suke yi da kuma irin amsoshin da suke bayarwa. Inda daga bisani za su zo su tantance mana shin sun yi daidai ko ba su yi daidai ba.
Idan na ce mata amarya sai ta ce, kai kuma ango ne na ta farance. Na shirya auren ta koda da rance, don ba da su wani ya na ƙwace. Kullum tunani in na yi kwance, a ɗaura auren makara na zauce. Ashe cikin ranta babu zance, ta sa abu sarki ya yi kwance. An sanya auren su kuci zance, mai taimani ya kuce yau da race.
To ni sunana Sahura Muhammad, ni ce jami'a wacce take kula da alluran rigakafi a jihar Katsina. Ina aiki da hukumar lafiya matakin farko, wato Katsina State Primary Care Agency. So allurar COVID-19 muna da allurori kusan kala huɗu. Na farko akwai alluran da ake ce ma AstraZeneca, wadda lokacin da aka fara roll out vaccination na ita COVID-19 da ita muka fara a shekarar 2021. So daga baya sai aka zo aka kawo Moderna. Ita AstraZeneca ana ba da ta so biyu ne. Idan an ba da ɗaya za a sake ba da wata. So sai aka kawo Moderna. Ita ma Moderna allura ce da ake ba da so biyu. So bayan nan sai kuma aka kawo alluran Pfizer. Ita ma Pfizer ana ba da ta so biyu. So yanzu dai magana da nike da ku, muna da allura kala ɗaya ce wadda take ita ce Johnson and Johnson, Wadda ita so ɗaya ake ba da ta, ita allurar Johnson and Johnson. So kusan allurar Johnson and Johnson ta fi sauƙi saboda ita idan aka yi maka za ka iya yin tafiyan kama ko wani gari ne ba tare da sai ka yi tunanin za ka dawo ba bayan satuttuka a sake maka ta biyu.
Na ji zancen ku na tausaya, amma kun sani fargaba.
Assalamu alaikum, sunana Zainab Sharif Abdulkadir. Ina aiki da Agency for the Control of HIV AIDS na Katsina State. Allura ta maye wanda za ka yi saboda ka shagala, saboda ka ji daɗi, saboda ka ji ka above the world. Saboda idan ka zo abokinka yana yi kana yi, ka ce, "Ha gaye, ba ni sirinjin nan." Gaye ya baka sirinji, baka san gaye na da HIV ba, ka je kai ma kanka allura, baka ja ma kanka hitina ba. Saboda haka idan mutum zai yi alluran maye, shi yasa nan wajen muke ce muku ana iya kamuwa da cutar HIV ta alluran maye. Shi kuma wancan ya ce a taimaka mishi da ya koma ya zauna ko saboda bai san ansa ba. So ana akwai yiwuwa mai kyau na kamuwa da wannan cutar HIV.
Babu sabawa, bakon zuciyarki ne ni gani nan zo.
Baƙona marhaban, barka da zuwa. Soyayya.
Kai Jamilu, gaskiya ka haɗu mutum na. Kai ba ga yadda 'yan mata da samari kowa ke son mu'amala da kai ba ne?
Jamilu nawa.
Ai daga yadda kake ɗaukar wankanka da kuma irin fasalin jikinka, komai tsaf tsaf 100%. Abin da idanunku suka nuna muku.